Shin kina da juna biyu kuma azumi ya zo kin rasa yadda zaki saboda gudun illar da zai iya haifar miki? Duk da cewa kina cewa bari in yi kai, bari dai in wuce da azumi, amma kuma akwai wasu illoli da hakan zai iya haifar miki. Sai sa ma'aikatan jinya na ba da shawarar cewa mata masu juna biyu, idan da hali kuma kuka ga za ku galabaita, kamata yayi a ce kun ajiye azumi, tunda addini ma ta sauke muku wannan azumin. Wasu na cewa ai tunda ina da juna biyu kuma in na bari ma ai ni zan rama, saboda haka me yasa zan bari? To fa akwai illoli da zai iya haifar wa yaronki. Saboda haka kamata yayi ki yi la'akari da waɗannan. Ga nan illolin zan lissafa mana, ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo inda zan faɗa muku illolin azumi a lokaci, illolin da zai iya haifarwa a lokacin da kike azumi. Illa ta fari da abin nan yana effect on maternal health, za mu yi abu illan da zai kai wa mahaifiya kenan wanda take azumi. Illa na fari shine energy level naki, saboda duk mace mai ciki tana buƙatar extra calorie domin maintaining na health na ƙarfin jikinta, saboda abinci da take buƙata a lokacin da ita ɗaya take ita ɗaya daban yake da bayan su biyu ne, dan tana buƙatar linkin ba linkin. To idan tana azumi kin ga ba daman ta samu wannan abincin, hakan zai iya haifar da haɗari sosai inda zai sa ta zama bata da kuzari kuma tana yawan gajiya akai akai. Sai kuma haɗari na biyu da zai iya haifarwa shine dehydration. Saboda idan tana azumi ba za ta samu ta sha ruwa isasshe yadda ya kamata ba, hakan zai sa ta ya zamto a samun isasshen ruwa, kuma gumin da take yi a lokacin azumi ba za ta iya replacing wannan ruwan ba. Hakan zalika zai iya exposing nata ko kuma zai iya sanya ta ta zama tana daga cikin haɗarin kamuwa da dehydration. Sai sa na da matuƙar muhimmanci a ce ta dinga shan ruwa sosai akai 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 don gudun wannan matsalar dehydration. Sai abu na gaba shine maintaining na blood sugar level nata. A lokacin da tana da juna biyu za ta ɗauki wannan ta sha wannan ta sha wannan, hakan zai maintaining na glucose level ɗin ya zama stable. Amma kuma idan tana azumi ba zai bata daman ta ci wasu abubuwa ba, hakan zai sa glucose level nata ya dropping saboda extra calorie da ake buƙata wajen burn extra calorie da ake buƙata domin maintaining lafiyarta da kuma na yaronta. Idan har ba ta samu hakan ba, some glycemia inda glucose sugan jikinta zai sauka, hakan kuma babban haɗari ne ga lafiyar da kuma jaririn da ke cikinta, da za a iya rasa shi ko kuma ita ta yi fainting ta faɗi ko kuma makamancin haka. Sai the next one na ƙarshe shine kuma reduce na nutrients ɗin da take buƙata domin ta yi maintaining lafiyarta da kuma na jaririnta, especially idan a wata 3 na fari, wato zango na farko lokacin da take da ciki, saboda ana da buƙatar wasu sinadarai na nutrients ɗin da take buƙata, carbohydrate, protein da dai sauransu, inda ana buƙatar shi isasshe kamar su folic acid, some other abin vitamins da dai sauransu. Idan ba a same su isasshe ba lokacin da yaro yana buƙatar, lokacin da sauran gaɓɓan shi yake kan girma ko kuma ake kan halittar waɗannan abubuwa, idan har ba a samu isasshen nutrients ɗin da ake buƙata ba, za ta iya haifo yaro mai defects ko kuma makamancin haka, ko kuma yaron zai zama ƙararrami, ko kuma ma wani yaron ya mutu a ciki saboda rashin abinci ko kuma makamancin haka. Shi yasa yana da kyau idan lokacin azumi yayi ki yi shawara da likitanki in za ki iya ɗaukan azumi, zai faɗa miki bayan ya duba lafiyanki da kuma na jaririnki. In kuma bayan ga haka idan kin ɗauki azumi kika ga yana wahalatar da ke ko kuma yana abu yi bayani akai matuƙa, amma za ki iya ki je ki nemi ƙarin bayani akai. Domin ana sau daga cikin waɗanda aka sauwaƙa azumi shine waɗanda suke da ciki juna biyu kuma da waɗanda suna shayarwa. Sai kuma illa ta biyu wanda za mu yi focusing akan effects a baby kenan. Mun yi na fari akan mama, yanzu kuma za mu yi effects nashi on baby's health. On baby's health shine abu na fari da za a la'akari shine birth weight na baby. Idan har baby mama bata samu isasshen abinci da ake buƙata ba, a nan baby za ta zamto ƙarama kuma bata da za a haife ta bata da nauyi. Sai kuma abu na gaba shine growth and development na baby. Shine idan bata samu nutrients ɗin da ake buƙata kamar su folic acid da dai sauransu ba, hakan zai iya sa baby ta zamto tana da defects ko kuma wani abu makamancin haka in a first trimester ne kenan. Sai kuma wasu zaki kalli baby za ta zama ƙararrama saboda bata samu nutrients ɗin da ake buƙata ba da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba, stress. Baby tunda ba ta samun isasshen nutrients da kuma abinci, ga maman ta jiƙata, stress zai wa baby yawa, a hakan za a iya rasa baby. To shi yasa na da matuƙar muhimmanci ki zauna ke da likitanki ki duba ku shawara, sannan ki tsaya a matsaya ɗaya. Is better than ki samu ki ƙara abun nan ki ajiye azumin, idan kin haihu sai ki rama in ma ramukan ne. Amma bai kamata a ce ki tursasa kanki akan cewa ke ba kya son ramuwa, dole dole sai kin ci gaba da azumi ba. Sai abu na huɗu shine timing da kuma duration. Timing da duration yana da matuƙar muhimmanci, especially idan har a lokacin na kina zango na fari ko na biyu ko kuma na uku. Abin da muke nufi da zango shine a nan, in an ce kina zango na fari, wata 3 na fari kenan. In an ce zango na biyu kuma wata 6 kenan. In an ce zango na uku kuma ana nufin wata 9 kenan. To.
Kafin ki aje azumi, zaki la'akari da waɗannan kuma da illolin da zai iya haifarwa. Yanzu misali, idan kina zango na fari ne, akwai yiwuwan yaron zaki samu nutrient deficiency, duk wata sinadarai da ake buƙata maybe ba za ki iya samu yadda ake so ba. Shine yaron ki zai iya zama ƙarami ko kuma ya samu wani defect ko kuma wani abu makamancin haka, ba fata ake ba. Amma idan ba a samu nutrients ɗin yadda ake buƙata ba, saboda kina laulayi, ba ki samu ki ci abinci yadda ya kamata ba. Sai kuma in a zango na biyu kike kuma, bai da illa sosai, saboda a wannan babyn ya fara girma, abin nan inda ake tsoro in ya riga da ya wuce. To amma a wani lokacin kuma ana buƙatar shi adequate hydration ne, kina da yawan shan ruwa sosai. Idan baki samu ruwa yadda ake buƙata ba, saboda a lokacin jinin yana gudana da yawa da yawa, kuma za kina iya samun fatigue da abin hajijiya da kuma jiri-jiri. Sai ana son kina yawan shan ruwa sosai da kuma abubuwa da zai ƙara miki jini mai kyau. To shine illan da zai iya haifarwa, kuma za ki iya magance shi. Sai kuma abu na uku, in kina zango na uku, shine idan ba a samu isasshen abinci ba, za ki iya haifan babyn ki low birth weight, nauyinta irin kasa da yadda ake tsammani kenan, ko kuma za ki iya haifuwa lokaci bai ba, preterm kenan. To sai kuma na huɗu da za mu duba a nan shine effect for pregnant women who wish to fast. Abubuwan da tips ne, idan har kin gani bayan an lissafo illolin nan da dama, amma kuma still kika ji ke fa a gaskiya ba kya so ki bar azumi ko kuma ba kya so ki sha azumi, kin fi so dai ki yi wannan azumin a yi tare da ke, idan ba kya so ki rama ke ɗaya daga baya, ai ba mai taya ki. To shine abu na fari da zaki shine ki tabbatar kin yi magana da likitanki akan cewa gashi gashi fa ni ina so in yi azumi, ya ka gani, shin zan iya ne, shin ba zan iya ba, ya illan zai haifar wa baby na, shin akwai matsala ko babu, ko zan iya yi? Likitanki zai ba da shawara, zai faɗa miki abin da ya kamata. Sai abu na biyu kuma, ki tabbatar lokacin da kina sahur da kuma lokacin da kika yi buɗe baki, ki tabbatar kin ci abubuwa masu amfani da zai taimaka miki da ke da babyn ki. Sai kuma haka, idan kin yi buɗe baki, ki tabbatar kin sha ruwa da ake buƙata, 4 liters ɗin da aka ce wannan, ki tabbatar kin sha yadda ake buƙata domin gudun matsala da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ki ba da hankali shine ki nazari, shin kina iya yin wannan azumin ko kina jiƙata idan kin yi azumi, kina jin jiri yana damun ki, kina ji kamar za ki mutu da dai sauransu. Yana damun ki, ki bari daga baya ki rama, is better than ki ce za ki yi a lokacin. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Bye bye.